Bi an yaghfira Allahu lahum wa yarhamahum. Kuma abin da muke nema kenan. Shafi 600. Na'am. 600, 615. 14. To, asharhu. Na'am. Sai a tafi da shi daidai gwargwado. Cewa qauluhu itiradihim. Ya ba ga shafin babban lantana ya muku tambaya. Ga tambaya nan. Yawa kin gani dai. Ga ina kallon wancan. Da kin haƙura za a fassara su a ciki. Kin gane yanzu za a ɗauko ne daga farkon baitocin. Kin gane za a zo a fassara su in Allah da za a kawo kai. Za a zo a fassara su yanzu. Eh, fassara kuma na wanda sai an abun nan din sai an ce ko je ka dubo shi. Yanzu ku ji magana da nake maku? To ku duba na wannan qauluhu a itiradihim a ina take? Eh? Farkon babi ba shiga baitoci ba. Da aka ce faslun. Farkon babi. Kaga farkon babi aka ce fi itiradihim alal qawli bi dawami fa'iliyatir rabbi. Ba na ce ku gyara ran nan ba? Ta'ala wa kalamihi. Aka ce wannan abu, wannan fasalin ina maganan fito na fitonsu ko ƙaryata fito na fito da ƙalubalantar da suka yi wa alal ƙauli akan maganan da ake ce bidawami fa'iliyatir rabbi, dawama aikin Ubangiji. Suka ƙalubalanci wannan magana, mana ba su yadda ba kenan. Wa kalamihi wal infisalu anhu, za a zo a fassara infisalu da warwarewa daga abin da suka kawo. Sun yi ƙalubalanci wannan magana kuma an ba su amsa da su dace, shine infisalu. Sun sarƙa mutane sun jefa su cikin matsatsi, mutanen kuma suka zo su ma suka sutale kansu daga inda suka jefa su. To yanzu shine ya ce qauluhu i'tiradihim, yani annahum i'taradu. Kun san i'tirad, sun yi fito na fito, arada wa arada, i'taradu alal qawli, sun yi ƙalubalanci zancen bidawami fa'iliyatillahi. Kun gan shi nan da ta'awun ɗinsa. Ai muna yi ne na gana buɗe shafi, na fi son a gano duk gaba ɗaya. Kin ga to ai ba nan ne ba, na shiga sharhin ba. Na shiga sharhin yasa nake ta maganan abun nan din, ba na son a tafi a bar wata. Kowace ana tafiya tare. Shi isa nake ɗan kowa saboda sharhin. Wani lokaci wani ya san yanzu yana buƙatan ƙarin bayani, abin gashi nan za a ƙara bayani, to a nuna masa wannan maganan da aka yi a nan ga ta nan za a daɗa mata bayani. To wanda bai gani ba ya faɗa min, saboda bai kamata mu tafi mu bashi ba, tunda ya zo ne don ya koya, kuma ya saya ne don ya koya, to za a abun nan ɗinsa. Yani annahum itaradu alal qawli, sun yi ƙalubale, ma'ana sun yi fito na fito alal qawli game da zancen nan bidawami fa'iliyatillahi, dawaman aikin Allah azza wa jalla. Suna ga aikin Allah ba zai dawwama ba, littafin Allah ba zai dawwama ba. Wa qalu la yumkinu an yakuna Allah, bayyawa Allah ya kasance da'imal fi'ili. Ko to wannan babin kenan, kaga itirad. To wa qawluhu wal infisali anhu. Kun ga wancan magana da aka ɗauki itiradu, Ai kun ga sai da aka haɗe alal qawli bi dawami fa'iliyatir rabbi ta'ala wa kalamihi. Kaga nan sai aka kaman a ce an yanka magana, waccan magana zaman kanta take yi. To shine wal infisalu, yanzu kuma shine gashi nan a nan wal infisalu anhu, warwarewa daga gare shi, su taliya kamar sun ɗaure mutane, a inda suka ɗaure su mutane suka je suka kwance suka fice a anhu, ko kuma magana a fili sun ɗaure Ahlus sunna, Ahlus sunna ko suka kwance suka fice. Wal infisali anhu, ai al infisalu an hadha al i'tiradi, daga wannan ƙalubalanta da aka yi masu. Wa huwa bi ma'ana kalimatul ijabati anhu, kamar amsa aka ba su amsa, sun yi itiradi, an yi ijaba gare su. To an juya ku. Wa hadha faslu, wannan ainihin fasalin gaba ɗaya, tunda me aka ce faslun fi itiradihim ku, ya kamata fasalin a haddace ke fa. Fi itiradihim ala alqawli bi dawamil fa'iliyati, ya ce wa hadha alfaslu faslun azimu, wannan fasalin yana da girma wurin haɗari, tauhidi ne zalla. Wa qad takallama fihi al-mu'allifu, wanda mai littafin Ibnul Qayyim yayi magana a fasalin rahimahullah an tasalsuli fil hawadisi, rashin farkon al'amura da rashin ƙarshen al'amura. Lamarin Allah baya da farko kuma baya da ƙarshe. Kun gane? Saboda kana yayi maganan wannan, su suka ce ba su yadda ba lamarin Allah yana da ƙarshe. Wasu suka ce baya da, yana da farko, farko ma ba su yadda ba ya faru ne. Wa zakara fihi linnasi salasatu aqwali, wa zakara salasata aqwalin fihi linnasi, mutane na da maganganu uku akan wannan. Alqaulul awwalu bi anna tasalsula, tukuna kafin mu je tasalsuli, me tasalsuli? Eh? Rashin farkon abu. Tasalsuli yana nan, wannan kafin wannan, wannan kafin wannan, wannan kafin wannan, kafin wannan, har zuwa ina ce ba farko. Saboda kana mara farko. Saboda kana bi anna tasalsula mamnu'un fil madi, ainihin korarre ne a da. Da ba Allah baya kaman karramiya, baya aiki ya zo ya fara aiki. Me isa baya aiki? Don wata hikima ce baya aiki. An sun suka ce a ina aiki, kullu yawmin huwa fi sha'an. Mamnu'un fil madi wal mustaqbal, sannan ma tasalsulin mamnu'un fil mustaqbal. Kin ga wannan zallan maganan jahamawa ne. Kaga jahamawa su ne masu cewar ainihin aljanna tana da ƙarshe, wuta na da ƙarshe. Za a kai wata rana a je a tadda aljanna ba kowa, a tadda wuta babu kowa. To saboda haka nan wannan magana a ainihin dole a yi mata raddi. Wa hadha qaulul jahmiyyati, kun karanta wannan. Wa man tabi'ahum min al-mu'tazilati. Anan ɗan bambancin su da mu'tazilawa taƙi kaɗan ne. Jahamu ice ainihin maganan nan Allah yana da farko yana da ƙarshe, ma'ana wuta na da ƙarshe, aljanna na da ƙarshe, ma'ana wajen ƙaryata tasalsuli dai jahamu sai aljanna za ta ƙare sai a bar 'yan aljannan hotunansu. 'Yan wuta za ta ƙare sai a bar hotunansu. Ga in an ɗauki abu za a caka mata ta yi zana mata azaba, za a caka mata ta buɗe baki za ta yi ƙwayyo, sai mala'ikan ya sandare haka. Shi kenan ga ta nan ga abu na ɗin, sai dai hotunan haka kamar gumakan ga su nan. Ɗan aljanna ya mulmulo ko ya ɓare ayaba zai buɗe baki ya ci, inda ya buɗe bakin nan sai ayaban ta tsaya, shi ma ya tsaya sai ya bushe a haka.
Ta haka za a je za ga yan aljanna, wannan na kaza, wannan ya tsaya, wannan ya tsaya, wai haka za ta ƙare. Maimakon ice za ta ƙare, ice a'a, motsin ne zai ƙare, in ji su Mu'tazilawa. Shi ko Jahamu ice gaba ɗayansu za su ƙare. Duka ba na kirki a ciki. Saboda dai ku gane ne. An ga ku ne wannan su ne na farko kenan. A karanta kawai a wuce. Alƙaulul awwal bi anna tasalsula mamnu'un fil madi wal mustaqbal. Wa hadha qaulul jahmiyyati wa man tabi'ahum min al mu'tazilati. To zan je na biyu. Alqaulu Thani jawazuhu, tasalsulin kenan. Fil madi wal mustaqbal. Wannan da ji Ahlus sunna ne. Allah ba shi da farko, laisa li awwaliyatihi ibtida'un kama laisa li akhiriyatihi inqida'u. Allah ba ya da shi da aikinsa ba su da farko, Allah da shi da aikinsa ba su da ƙarshe. Fil madi wal mustaqbal. Wa hadha alladhi ayyadahu Ibn al-Qayyim. Wannan shine Ibn al-Qayyim ya karfafe shi rahimahullahu wa zakara adillatahu. To sai na uku, alqawlu thalithu jawazu tasalsuli fil mustaqbal. Halaccin tasalsuli ma'ana rashin karewa nan gaba, wamtina'uhu fil madi. Da dai ainihin mutane na da farko, wai a nan wurin su dabarar su in an ce halitta ba ta da farko sun yi daidai da Allah. To ai abin da zaka lura bayan halitta ba, duk wanda ya halitta ya riga halitta. Duk wani inda ya halitta ce ta Allah, to Allah ya riga ta. To haka fil mustaqbal wamtina'uhu fil madi. Wa hadha huwa alladhi alayhi 'ammatu ulama'il kalami. Wannan shine inda yan ilmul kalam suka taru, wanda sun baro ita jahamanci, sun bar itizalanci, sai dai ba su karasa cikin Ahlus sunna ba, suka tsaya a tsakani. Allah farkonsa na da farko amma baya da ƙarshe. Ma'ana farkon halitta na da farko amma halitta ba ta da ƙarshe. Halitta halittawa ma'ana baya da ƙarshe. Wa huwa alladhi la yakadu yu'rafu siwahu. Wannan ne ra'ayinsu, ba a sanin wani in ba shi ba indal mutaakhirina. Dauka daga Asha'ira, Karramiya, Kullabawa, Maturidiya, wane ne wane ne, duk haka suka tafi. Walakin al-adillata allati zakaraha ibn al-Qayyim, hujjojin da Ibn al-Qayyim ya kawo rahimahullahu, adillatun wadihatun. Walaysa qawluna bi imkani tasalsuli. Magana mu da muke zai yi a samu tasalsuli, huwa qauluna bi wujubi tasalsuli. Bi shine magana mu na wajabcin haka. Yani idza qulna bi jawazi tasalsuli falaysa ma'anahu annana naqulu bi wujubi. Jaizi muka ce, me zai hana a ce abu ba farko? Tuntuni Allah na ta ayyuka iri-iri wanda babu wanda ya san yayin da ya fara ayyuka. Abu ne mumkin. Idh la shakka anna kulla ma siwallahi fa huwa hadithun. Duk abun da ba Allah ba ne ba shi to fararre ne. Ba'da an lam yakun, bayan da da bai kasance ba. Fal a'yanu halittu laysat mutasalsilatun. Amma halitta ba ta da tasalsuli, ita farariya ce. Ila ma la nihayata lahu, amma kuma ba ta da ƙarshe. Fa kullu shay'in hadithun, komai fararre ne. Wallahu ta'ala qabla kulli shay. Don kullum in aka ce kafin a samu, kaga fi'ili ya riga fa'ili, ya riga fi'ili, sannan mafa'uli. Saboda kana Allah ya riga komai. Wa taqaddama, cikakken bayani ya gabata fi awwalil kalami ala hadhihi al hadha ala ya sa haza guda biyu. Ala haza hadhihi al mas'ala. Ala haza sai koma wa magana.
Hadhihi al-mas'ala, ita kanta mas'alan, amma dai da kan ce anna awwal kalam ala hadhihi al-mas'ala anna ladaina fa'ilan. To a wurin mu muna da mai aiki, wa fi'ilan, da aikin, wa maf'ulan. Wa riga wani? Fa'ilu. Fa'ilu ya riga su. Wa anna tartibaha hakaza: fa'ilun sabiqun alal fi'li, wa fi'lu sabiqun alal maf'uli. Wa annana wa in qulna bi jawazi tasalsul al hawadisi, ko da mun ce halal ne fararru ba su da farko fil madi, la yumkinu an naqula innaha muqarinatun li wujudillahi, tare take da Allah. Ha, in dai Allah ya yi su, Allah ya riga su. To kuma Allah ya yi su, don haka nan ba tare suke da Allah ba. Don an ce wannan halittawa, kashewa baya da farko ainihin, to ana nufin ainihin duk abun da ya faru Allah ne ya yi shi. To kuma Allah ya yi shi, ai kaga shi ne shi ya riga shi abadan. Bal la budda an takuna masbuqatan bi wujudihi, lakinnaha ila ma la nihayata lahu. To wa Ibn al-Qayyim rahimahullahu takallama kalaman kathiran, yayi magana da yawa. Ko nan baitoci baiti nawa ne? Ka a duba a faɗi. An ko ba haka ba, a tambayi yara, su ne masu nazari. In ka je kuna bayana ku ce za ku ƙirgo, ai suna kallon ku ta nan. To daga nan duk wanda kaga ya faɗi dai ya koma ya ƙirgo. To ka gani ya kamata ka je ka ƙirgo, ko da ƙirgowa kawai baka san abin nan ɗaya, biyu, uku har zuwa kaza. Eh? Akin ɗan leƙa. To a ƙirga a gani. A ƙirga a gani da sauri, ni dai ba zan ƙirga ba. Kada in ɓata wurin.
56.
Eh?
56.
56. To kun ga yayi magana da yawa. A cikin wannan matsalar yayi magana, banda wannan yayi maganganu da yawa, to a wannan ma sai da ya zo da baiti 56. Takallama kalaman kathiran haula hadha al-mawdu', akan wannan mawdu'i. Thumma qala inna haula'i al-qawm, wayannan mutane, allazina qalu innahu mumkinun fil mustaqbal. Ai kaga madi ne suka ƙaryata, da za su ƙarasa kawai. Mumkinun fil mustaqbal, zai yi a mustaqbal nan gaba. Mustahilun fil madi. Banau haza, sun ɗora wannan ne ala ƙawa'ida asaluha, bita wasu ƙa'ida nasu da suka kafa su min ilmil kalami, laisa alaiha dalil, ba su da wani hujja min ma'aqulin na hankali da za a ce an yadda halittu ba su da ƙarshe amma suna da farko, to wannan ba su da wani dalili. Laisa alaiha dalilun min ma'qulin wala manqulin, sannan wala fitra. Dama dalilai ai manya uku: ma'qul, manqul, fitra. Wa hadha huwa al-haqq. Fa inna ahlal kalami, su masu ilmul kalam, banau aqidatahum, sun ɗora aqidansu fillahi ala uqulin laysat aqila, akan hankulan da ba su da hankali. Ƙarshen tunanin hankali ai dakushewa. Ƙarshen ka to ka hango wannan yafi, ka fito wancan an jima wannan yafi, ka sake hango wannan, har sai ka diririce kawai gari ka tsaya tsaka. Saboda haka nan hankali sai an haɗa shi da taimakon Allah. Ya ce to kaza kaza dai, in ka duba a hankali sai ga gaskiya ne. Bal hiya uqulun muttaribatun, tunani ne masu tukka da warwara, mutanaqidatun, in kai tunani kaza sai ya warware kaza, In ka warware kaza, sai wancan ya tukka shi. Yanqudu ba'daha ba'dan, sashi na warware sashi. Wa yufsidu ba'daha ba'dan. Wa hiya kama qila hujajun tahafatu kazujaji takhaluha haqqan wa kullaka wa kullun kasirun maksuru. Hujajun dalilai ne ‘yan ilmul kalamu suke kawowa. Tahafatu suna ta magana su kaza kaza, daga mai hatafu ne ai hatifu bil hatifi. Kazzujaji kaman gilashi ne, takhaluha haqqan, in ka kalli gilashi sai ka ɗauka da gaske ne. Wa kullu kasirin wa kullun kasir, kowannen su kasirun maksurun, karyayye ne wanda ake karyewa. Saboda ka dalilan ba su da tabbas. To saboda kana haka nan dalilan hujjojin mantiki, hujjojin hankali zalla in aka ɗauke shi ba ya amfani da ayoyi ba. Hatta inna zu'ama'ahum, har shugabannin ilmul kalami na duniya wanda ake ganin sun fi kowa gogewa, wa ru'asa'ahum afar'u menene aqarru bil hayrati, sun tabbatar da rudewa. Ka saƙa wannan, ka saƙa wancan, muddin ka saki maganan Allah to ko za ka ruɗe. Wa bir ruju'i ila al suka karye suka dawo gaskiya, suka ce hankali kalamu ilhamu jamalin gassi ala jabalin wa'ari. Naman raƙumi ne ruɓaɓɓe akan wani dutse mai wuyan hawa. Daga ƙasa ta tsinkaye raƙumi, ta ce ga raƙumi a sama, nan duka babu kowa, gashi can a kwance, bari ta hau. To ta za to hawa ko hada dutse bai hawa gaba ɗaya, sai dai ka zagaya ta can, ka zagaya ta nan, ka ɓalla ta nan, ka yi tsalle ka cafko can, ka hau, ka tsallaka, ka yi haka. Tun safe sai wajen magariba ta ƙaraso inda raƙumi yake. Kaga me ya rage? Sai ta yanka shi, ta gunguro da shi ƙasa, ta biyo shi nan da safe za ta zo ƙasa. Sai ta tadda shi matacce ne, ashe ya ruɓe. To shine ka gama karatun mantiq ka tsufa a kai, ka mutu, kuma ka je can ka tara ba komai a can sai Ƙur'ani da hadisi. Ka yi wahalar banza. Gashi ba ka bi ba, gashi ba ka yi kaza ba. Yi isa ka tsaya akan Alƙur'ani, ka tsaya akan sunnan Annabi, ya fi ma shine gaskiya. Mantiq ka karanta shi yadda za ka yi raddi idan kai da'i ne, kaga kana da ƙwaƙwalwan karatunsa. In ba baka da ƙwaƙwalwan, rabu da su, wani ya ɗauke maka, tunda wa'azi wani na ɗaukewa wani. Wa birruju'i ila al-haqqi. Yaqulu Razi, ɗaya ne daga cikin masanansu, wa huwa min uzama'ihim wa kubara'ihim wa a'immatihim. Kalimatun takarrarat. Yaqulu laqad ta'ammaltu at-turuq al-kalamiyyata wal manahij al-falsafiyyata fama ra'aytuha tashfi 'alilan wala tarwi galilan, wa ra'aytu aqrabu at-turuqi tariqat al-Qur'an. اقرأ في الإثبات الرحمن على العرش استوى. تزيانا رازي ya ce laqad ta'ammaltu turuq al-kalam, na bibi hanyoyin yan ilmul kalamu kaf wajen tabbatar da Allah. Shi Allah na nan, Allah ya yake, Allah ya yake, yana sama ne, a'a baya sama, baya ciki, baya waje, yaya lamarin yake, to ya za a yi san akwai Allah? Yace na bi duk hanyoyin da suka tsara. Wal manahijil falsafiya, da tsarin falsafa kaf. Fama ra'aituha, hanyoyin nan ban gansu tashfil alilan suna warkar da mara lafiya. Kin ga wanda bai san Allah ba ai bai da lafiya, yana buƙata mai warkar da shi. To hanyoyin duk da yan ilmul wai ka karanta ilmul kalamu, wannan tauhidi na Ummul Barahin Ko jawharatul tauhidi ko dai tauhidin asha'ira, a matsayin ka san Allah, ka san shi, ka gamsu, ka daina wani shakka, wahalar da kanka, sai dai kai ta wahala kai ba za ka gane ba. Ai sa za ka ga ɗalibai ko gane ma karatun ba sa yi. Illa iyakaci su haddace da su ci jarrabawa. To ra'aituha tashfi ba ra'aituha tashfi alila wala tarwil galila, ba ta ƙosar da mai jin ƙishi. Ko ka sha ilimin ba zai maka maganin ƙishi ba. Wa ra'aitu aqrabat turuqi, na dawo ina bincike, na dawo littattafan Ubangiji, littattafan addini, na ga hanyar da tafi kusa hanyar Alƙur'ani. Hanyar ta tafi kusa inda zaka san Allah, ɗauki Ƙur'ani. Ikra in shi'ita fil isbati, wajen akwai Allah. In ka duba Ar-Rahmanu 'alal arshi istawa, mai rahama azza wa jalla istawa 'alal arshi, ya daidaita kan al'arshi. Kasan kuma al'arshi saman kursiyu take, kursiyu na gaban sammai bakwai. In ka fara tunani abu ma ba zai tunani ba, amma tabbas yana can. Kaga yana kallon ko ana, ina kallon ko ana. Kaga yana sama, ya fi ko da hankalance sai yana ƙasa. Ballantana ma Allah ne ya tabbatar da cewar yana sama. Ar-Rahmanu 'alal arshi istawa. Kaga yanzu in ka ce to jama'a mu tsaya nan ko, to mu tsaya nan ko, lokaci ya ƙare, lokacin kuma roƙi Allah. Ya za ku yi? Ai ban ga kun yi wani motsi gaba ke ɗaya ba, ba an ce a tashi ba. Kaga ko zai haka a faɗi. Allah ka ba mu lafiya, ci amin. Allah ka kawar mana da fitintinun da ke damun mu, kaga dandanan amin. Eh, kaga wanda ya haka baya neman Allah na a ƙasa. Gashi can ina, in kai baka ganin sa, shi yana ganin ka. Da zai yi ka ka tarahu, kaman kana kallon yayin da ke ga hannuwa mu sun yi wurinsa, sun yi wurinsa sama. Ka gani, kaga mutum ba zai zana ce Allah ka saukan mana da ni'imanka, mutum yana haka, eh, da fa hannunki a ƙasa ka ce a'a ne. Kaga yi ba ladabi. Allah ka saukar mana da, ka warware mana masifun da muke ciki, muna ta kashe junanmu, ka kawo iyaka a wannan kashe-kashe. Su ce amin. Ya ce kai wannan wani shashasha ne, ko dai abun ne bai dame ka ba. Wai tukuna wannan ai kana buƙata ma sanar da kai Allah. Amma wanda zan da nana ya gyara raba gaskiya ne, wallahi a roƙe shi, babu wanda zai biya mana buƙata sai shi. Ana jiran to a fara roƙon. Ana fara roƙo, akwai wata ƙabila kana ce to mu roƙi Allah, kafin nan he ya shafa, kafin aka fara roƙo Allah ya shafa ya ce amin. Kaga sama yake roƙo. To kaga in ka zo sai ga aya ta ce Ar-Rahmanu 'alal arshi stawa, zaka ce gaskiya ne, gaskiya ne, yana sama. Wannan shine wanda zai rabo ka sai ya rabo ko ya raba Allah da saman da sai ya sha wahala. A? Eh. Eh to, tunda dai in abin ya ratsa shi bai kallon ƙasa. Kaga dole ko bai kalli ƙasa ba, tunda ko ka kallo ba za ka iya zuwa can ba. Sai dai kawai zuciyarka kana kallon cikin zuciyarka, amma dai kana kallon Allah nan a wajen sama. Wannan ittifaqi fitara. Fitara ta tafi ta. In dai hannu du'a'in nan bi huduril qalbi kai shi, rabu da du'a'i haka ce Allah ka kawar da bala'o'i na ce Allah ka kawar da kaza ne ce Allah ya malai ya garan jama'a an kashe wani. Eh, amma da za a ce a roƙi Allah na musamman ya tsare mana kashe-kashe nan, malam da za ka irin shirin da za a yi. Ko kuma wanda baka ganin kimansa. Kaga yaro yana du'a yana ce Allah ka wanda jarabun nan, kaga mun ka suna ka gan su. Ashe ɗan ma bai ma san kana kallon shi ba. Miskini.
Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Kaga nan ai Razi ne yake ce kaga nan mutum ya huta mai ka ce baya sama, baya ƙasa, ba shi a gaba, ba shi a baya, babu shi a dama, babu shi a hagu, babu shi a ciki, babu shi a waje. To kaga tun hankali na kamawa daga ce to ni na rude, to ina yake? Ba a siffata shi da akwai, kuma ba a siffata shi da babu. Ta wannan shine mustahili. Mustahili ne Allah? Kaga ba haka ba. To kaga kenan wanda ya bar Qur'ani ya gama tabewa. Babu hanyar da tafi kyau irin ka kama hanyar Ahlus sunna, imani da duk abun da Allah ya saukar a littafinsa. Ko me ya ce shine kaza. Sai aya ta gaba, ilaihi yas'adul kalimut tayyibu. Kalimut tayyibu ilaihi yas'ad. Tsarkiyar kalma, tsarkakakkiyar kalma. Subhanallah. Kaga alhamdulillah, Allahu akbar, ilaihi yas'adu. Yas'adu ilaihi, wurin Allah take hawa. Daga inda kace Allahu akbar kawai tunanin kama ya tafi saman Allah ya ji. Alhamdulillah, kaga Allah ya ji, ya ka je ka halarto abun din. To kaga nan tabbatar da Allah na sama, wannan shine yafi komai sauƙi. Wa aqra'u wa qara fi nafai, kuma ka kore kwatankwacin Allah. Laisa kamithlihi shay, babu wani abu irin Allah. Kaga nan ba a ce makamanci ba, shabihu. Aya samun shabihu. Ai ana iya kama da wajen suna. Suna sa mai rahama, kaga ana iya samu a duniya ma wani mai rahama shabo, amma irin kyauta irin tashi kai ba a samu. Ku duba hasken nan, in ka duba duk nan ya haske ka, amma fa ya zo fitilu da ya ce to kalli nan ma, nan ma ga sunan ce a to ai amma fa yanzu can ma ce to kwalli baya ma haka sai bai da iyaka. To wa zai kyauta irin ta Allah? Babu, laisa kamithlihi shay. Amma shabihu kamantawa wannan dan dama dama. Shikenan mu je wala yuhituna bihi ilma. Wala yuhituna ilman bihi, ba su iya kewaye saninsa. Sanayya da shi ba zai kewaye ba. A ce ka san gaba ɗaya ka kara ɗaya Allah, wane mutum. Dunƙule ma baka gani ba, ballantana ka san shi gaba ɗaya. Duk abun da kake tunani Allah ya saba da haka, sai dai ka tsaya a nan as-sami'u, mai ji ne. Ai kai ma kana ji. To amma jin ka ya saba da jinsa. Dubo abun da mama ta ce, Ummuna Aisha radiyallahu anha, ya ce kai, sarki ya tabbatarwa wanda yake ji daga saman bakwai, ni ina nan bana ji. Wanda suke mujadala a ɗakinta, ai kaza kaza kaza, ya min zihari, ya yi kaza, me Allah ce to ni ban san komai ba, Allah bai gaya min wani ba, ki tafi gida. To ba zan tafi ba, ai ya za a yi in tafi gida tunda mutumin nan ina ƙuruciyata ya gama na tsufa, sannan kuma yanzu gashi nan ya zo ya yi zihari da ni, me Allah ya ce Allah zai warware wannan hukunci? To ni dai ba saukar min da aya ba. Ki tafi kila Allah zai sace, ai ko ya kamata a ce Allah nan ya saukar da aya. Ya za a yi, ya za mu yi, suna ta takaddama. Can sai ga Allah, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawura. Yace to ni ban ji muhawarar ba. In na kama wani abu kafin je kaza in rasa me suke faɗi. Tunda bata zauna a wurin ba. Tana ta harkokinta, ita ta zo tana tambayar ta, ita ko tana harkokinta a ɗaki, kila tana abun nan. To ita ce rabi da rabi take ji, ga Allah ya ji a sama. To kaga a samu yana jin takun tururuwa a kan baƙin dutse a cikin duhun dare. Yanzu kuwa kuna jin takun ƙadangarun masallacin nan? Kai ba ta tururuwa, ƙadangare ba za ka ji takunsa ba. Ballantana kuma ka ji tafiyan tururuwa. Au, ko ƴar uwar tururuwan kiyashi.
Ba mu kaddara tururuwa, amma muna kaddara kiyashi. Wala yuhituna bihi ilma. Saboda haka nan ilimin Allah baya da farko, ilimin ka na da farko. Wa man jarraba injirazi, duk wanda ya kwatanta misila tajribati, irin kwatantawa na, Arafa misila ma'rifati. Wannan magana unzur Siyar A'lamin Nubala. Hadha wa huwa min ru'asaihim. Wannan yana daga cikin shugabannin ilmul kalam da ya watsar da su, sai da ya gama dukka makarantun nan 10, sai da ya shige su. Abin da take faɗi ya dawo ya ce ƙarya ce a can. Wa qala Abul Ma'ali al-Juwayni laqad khudtu al-bahr al-khidamma, ya ce na shiga teku cikakke da ya kawo. Wa gustu fi alladhi naha ahlul kalami, na kutsa fi alladhi naha ahlul Islami minha, wanda musulmai suka yi hani gare ta, kullu zalika fi talabil haqqi. Wa kuntu aharabu fi salifi dahari ani min at-taqalidi, na kasance ina gudun taqalidi da. Wal ana arja'tu, na dawo min al-kulli ila kalimatil haqqi. Gaskiya ɗaya ce, abunda Allah ya faɗi, manzon Allah ya faɗi a kansa. Alaikum kutsawa kenan. Khada. Wal ana rajatu min al-kulli ila kalimatil haqqi. Alaikum bidinil ajaizi, ku riƙe addinin tsofaffi, ma'ana addinin annabi da sahabbansa, suna ajaizu. Ba wai wa'annan 'yan al'ada da ba su yi karatu ba. Waraja ila aqidatil ajaizi, fal ajaizu la tatakallamu bi hadha al kalam, tsofaffi ba sa faɗin wannan magana. Wa hadha tanattu, irin wannan zaƙewa. Wa hadha misdaqu qawlin nabiyyi alaihi salatu wassalamu, falakal mutanatti'un, masu zaƙalƙalewa sun halaka. Qala ha salasu marra, salasa marrati, ya faɗe ta sau uku. ولهذا لا تجد أحسن من علم السلف. Saboda haka nan idan kina bincike, in dai akan ilimin tauhidi ne, ba za ki samu mafi kyawun irin ilimin magabata ba. An ce miki magabata salafu, annabi da sahabbai, wa ala ra'sihim rasulullahi, sai tabi'ai, sai qurunul mufaddala. Fa ilmu salaf, ilimin magabata, basitun, mai sauƙi ne, babu tarkibi, ainihin hadi'un, yana ba wa nutsuwa. Laisa fihi ta'ammuqu, babu zaƙalƙalewa ciki, wala takallufun abadan. Ja'a rajulun, wani mutum ya zo ila Ibn Umar, wa sa'alahu an damil ba'udi. Aikin hajji ne, ba ana cewa wanda ya farauta ba, wanda ya zubar da jini zai ba da fansa ba. Sai wani ya zo yana tambaya, Allah ya gafarta malam, menene hukuncin kashe sauro? Menene diya idan mutum ya kashe sauro? Faƙala mimman anta, daga ina kake? Shi yasa idan mutum ya tambaya kake so ka ga waye. Idan ka ga waye, ka san meye ƙabilarsa, la'alla za ka samu wani ilimi daga gare su. Zai iya yiwa ya faɗi kansa, ya faɗi ƙabilarsa, ba inda ka sani a ciki. To amma jiha su, to jiha su dole za ka san al'adan wasu 'yan jihar ko ƙaƙa. To mutum ba ka raba shi da al'adan 'yan gari. Mimman anta? Faƙala min ahlil Iraki. Iraki Kufa kenan. Qala unzuru ila hadha. Kaga irin yadda in za ka yi ta don ka samu sauƙi, in kana karatu mata suka tuso ki a gaba ko ɗalibai aka tuso ka, ƙarshen ta sai an shirin ta da sai ka rasa me za ka faɗi. To amma daga inda ka samu wani gore ka gwara shi tukuna, ya ce ko kalle ta.
Tana tambaya, me take tambaya? Hukuncin sauro. Yas'aluni an damil ba'udi wa qad qatalu ibnan nabi, sun kashe jikan annabi. Ba ku tambayi ce na ku yanzu ana magana ma kisan kai haƙwa yi magana. So suka kashe jikan annabi Husaini. A garin aka kashe shi, sannan ba ku yi maganan diyarsa ba, ba ku yi mene shine za ku zo aikin hajji masu ta ina tsantsanin ku yake? Inda ku masu tsantsanin gaske ne, ai da kun fito kun hana a kashe jikan annabi. Tunda a ƙarshe ma fa har ya sallama, ya ce to yanzu abin da za a yi, a bashi a kai shi wurin, a ɗaure shi a kai shi wurin shugaban ƙasa. Suka ce a kashe ka za mu. Dole aka ci gaba da faɗa haka kashe shi. To ka kana tambayan ainihin abin nan jinin sauro, menene diyyar jinin sauro, kuma gashi nan ku ne kuka je kuka kashe ne. Kai wannan zuhudun ku ya zama zuhudun banza. Gudun duniya har sauro kuna gudun kashe sauro, amma fa kun kashe mutum. Mutumin ma jikan annabi. Kun gane ai sirrin tambayan. To ai bai kamata ma dai za a yi maganar tambaya ku amma zauna cikin mu kuna cikin masu tsayi. Wa sami'tu nabiyya yaqulu, kuma ni fa na ji annabi na cewa huma wannan jikokin guda biyu Hassan da Husaini raihana taya, wato murna na ne, arziki na ne wannan guda biyu ɗin nan minar duniya. Kun je kun kashe arzikin annabi, kun kashe jikan annabi, ai shine yanzu za ku zo kuna labbaik Allahumma labbaik labbaik. Menene hukuncin mutum ya kashe sauro a aikin haji? Da wani mai irin wannan tambaya a cikin masallaci, amma na san ba ku kula ba lokacin da na masa me hukuncin mutum ya sallah zaune. Ce to abin da tsoho ne a ce masa abin da za ka yi min kenan, ya ce to kanka dawo. Kana nufin wane da yake sallah kan kujera? Yana so eh kun ga ya ce ina so ne ya ce me hukunci ni ya haɗa ni faɗa da shi. Na ce sallah shi ba ta yi ba, shi ne ya ce to inda na ce masa baya sallah ka ce to a sai a yi bayani da dan a masallacin akwai masu sallah zaune. Sai na ce masa kana nufin wane waye kuka sani a nan? Abin na ya ce Aliyu mai ko don shara an san shi. Ya kana nufin Aliyu ko ga Abubakar? Abubakar da yake sallah kan kujera. A ce kuna nufin Abubakar? Ba idonsa ko ya tsire tsire. A'a tambaya na ce a'a ba magana ba, ai shi ma ba sai ya faɗa maka amsansa ba. Da yadda ya bugu ta ce to idan ka gani ka san halin da yake ciki, in wane kake nufi kalle kafarsa fa. An gutsure daga gwiwa. Saboda haka nan wanda taya zai tsaya iya ruku'u, in yi ruku'u ba zai iya tashi ba. Kuma wannan abin da ke sandare ba zai iya abin nan ɗinsa ba. Na ɗauko masa, na ɗauko masa, yayi laƙwas. Amma da ban masa haka ba za a yi ta ja. To ai in an kalla, to ai in an kalla, amma da na ce masa kana nufin wane shi ke sallah zaune. Sai ka san abin da zaka ce haka za su je su ƙirƙiro maka tambayan da za su baka cikin rikici. To kai kuma ka tashi sai ka haɗu da su rikicin nasu ma yafi tsanani. Yanzu da kaga da na ba da amsa na ce masa ka san halin da yake ce ga kafarsa ga mai ai bai ce a'a zai iya yi shi ne ya ƙi. Sai ce to kai wanda ka ƙi ba da na gaya ma gaskiya ka dinga yin abun nan. Ana ba ai bai ja ba daga lokacin da ce ga dalili ga dalili ga dalili shiru yayi. To amma da na ba shi amsa a ɓoye na ce masa to ai mutum zai iya sallah ce a'a wannan fa ka kalli fa lafiyan salau fa kaga ina sallah a zaune. To haka za ka zauna ƙwaƙwalwarka ta kana karatu kana lura da masu son ƙure ka, masu son shuruntar da kai, masu son jefa ka cikin matsala. Ba Allah ne a zuciyarsu ba. To haka eh na ce kaga wannan ma da ya ce masa daga ina kake? Daga Iraki. Oh, 'Yan Iraki ne masu tambayan kashe sauro bayan sun kashe jikan annabi. Ni da kunne na ji annabi na cewa kai, wannan arziki da raihanati, hutuna ne, murna na ne, arziki na ne wa'annan yaya. Kai kuma ka je ka bi ka kashe ɗaya a cikinsu. Sannan kuma ka zo kana tambayar me hukunci wanda ya kashe sauro. In ba rashin mutunci ba, to mai amfanin zudun ka? Kuna fa garin aka yi wannan aiki. Hadha wara'un azimun an yas'ala an damil ba'udi, mutum na tambayan jinin sauro, wa ya qatulu man jadduhu rasulullahi, ya kashe wanda kakansa manzon Allah ne. Fatta'ammuqu hadha yufsidu 'ala al-insani, zaƙalƙalewa, neman ƙurewa, neman jefa mutane cikin matsatsi yana ɓata mutum, ya yafsudu 'ala al-insani. Ai zaka ga galiban mai irin wannan bai tambayar da ta shafe shi, a sai dai ƙaƙaro wanda ya shafi wani. Shi sai ya duba ya fita ta nan, ya fita ta nan. To ma daga cikin abin da kana iya jeho shi ciki. Wa yujibu lahu shakku, ya sawa mutum shakka, wal qalaqu. Bal kana basitan ainihin fil umuri kulliha, hatta al masaila allati lam nukallaf, wanda ba ɗora mana ba, biha wa lam ya'ti biha nassun. Idza a'ayatka ainihin fatrukha, in ta gagare ka batta, wala tut'ib nafsaka biha hatta la tatadarraru. Fa Ibnul Qayyim, Allah ya ji kanshi, zakara anna ha'ula'i banau aqidatahum, sun ɗora aqidarsu ala ma yadda'unahu, akan da'awansu, ma'qulan, walakinnaha fil haqiqati jahalatu maqulan maqulatun. Suna cewa su sun gina kansu kan falsafa, kan ilimi, kan hankali, alhali kan jahilci suka ɗora ɗariƙarsu. Wa dalalatin wa shubuhatin la tughni min alhaqqi shay'an abadan, bal hiya ainihin tuqi'ul insan, tana jefa mutum fil hayarati wa shakki wal qalaqi. Nan kun ga fa duka abin da ake magana fassaran babin muka yi ko an nuna ga yadda suka kawo da kuma yadda aka bi aka sotale. Ba ma shi ba, ai nan an nuna mana duk wanda zai nemi jefa ka cikin matsatsi, kama sai ka nemi yadda za ka sotale, ka biyo shi akan ƙa'ida. In kuma duk abu ya gagara, ka tsaya kawai shiru, ka ce ban sani ba. Ya ƙulu rahimahullahu. Ban ji ba. Asharhu. Alhamdulillah. Wai na zo kuwa ko ba naku ne ba, nasu ne. In sun ce a ƙara, a ƙara. A bashi haka ku. Za ku sa waɗanda ba su zo ba su yi daidai da mu. Kenta.